الشيطان الرجيم. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد، لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba.
Yau gashi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 5 ga wata na 11 na musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekarar 1447, wanda ya yi daidai da 22 ga wata na huɗu, miladiyar Isa da Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Na'am, muna cikin suratu Sad, mun kwana daidai aya ta 26, ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kirayi annabinsa Annabi Dawud. Allah ya ce ya Dawuda, ya Dawudu, Allah ya ce ya kai Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Allah ya ce lalle mun sanya ka khalifa bisa ban ƙasa. Ya ce khalifa wanda zai kula da sha'anin al'umma, wanda zai kula da maslaha ta al'umma, ɓangaren abin da yake shiga tsakanin su da rikituka, ya kula da su, ya shari'a tsakanin su, ya kula da addininsu, ya kula da kai kawunsu. To Allah ce mun sanya ka khalifa bisa ban ƙasa. Dan haka fa hukum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Allahu akbar. Kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya ya kai Dawud. Wala tattabi'il hawa, kar ka bi son rai, kar ka bi son rai. Har idan ka bi son rai, fayudillaka, shi wannan son rai, fayudilluka ko fayudillaka zai batar da kai ne an sabilillah, daga hayya Allah.
نعم.
Kaga son rai nan da miri yana komawa ne da son rai. Shi son rai har idan ka bi shi, to shine fayudillaka, zai batar da kai shi son rai, an sabilillah, daga bai hayya Allah. Da ka bi son rai, to shi son rai nan da ka bi zai batar da kai daga hayya Allah. Kamar yadda muka muku misali satin da ya gabata. To haka da ka bi son ran wasu kuma, to son ran nasu da ka bi su, wanda ka bi son rayukansu za su batar da kai su daga me? Daga hayya Allah. Iri yanda idan ka bi son ranka zai batar da kai daga hayya Allah, to haka idan ka bi son ran wasu zai batar da kai daga bai hayya Allah. Allah ka kare mu daga biyar son rai. Allah ka kare mu daga biyar son rayukan wasu. Allah ya ce kuma ku sani, innal ladhina yudilluna an sabilillah, lalle waɗannan wanda suke bacewa daga hayyar Allah, suke karkacewa daga hayyar Allah, ga hayyar Allah sai su barta su biyo ta hayya. Allah ya ce lahum azabun shadidun, kai suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisab, dangane da abin da sun kamanta da shi ne ina hisabi. Kun ga ayat tana karantar da mu, ana bayani ga Annabi Ayyub alaihi salam, amma mu ake jin kunnun da Allah ya ce fa hukum bainan nas bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. To annabawan Allah duk hukuncin da suke da gaskiya ne, babu biyar son rai a cikin rayukansu. Amma duk da wannan sai Allah ce kar ka bi son rai, fa yudillaka an sabilillah, shi son ran nan zai batar da kai daga hayy Allah. Kenan mu ne ake ma hannu mai sanda. Idan ni bi son rai na zai batar da ni, in ka bi son ranka zai batar da kai. Kuma har gaba ta gaba Allah ya ce innal ladhina yudilluna an sabilillah, masu bacewa akan hayya Allah suna da azaba mai radadi, bima nasu yawmal hisab, saboda abin da sun kamanta da shi ne hisabi. Kun ga wannan aya Allah ba kan da ya ce ayan nan akwai tsoratarwa ƙwarai cikin ta, akwai tsoratarwa ƙwarai, wadda wannan aya yana da kyau ko da yaushe musulmi masu shari'a wa musulmi yan uwansu, alƙalai da jujoji da dukkanin hakimai da dukkanin saraki, dukkanin malamai, duk da wanda yake jagora ne na al'umma ana iya zuwa wuri na shari'a, to wallahi su riƙa tadabbar wannan aya, wallahi su riƙa tadabbar wannan aya. Dan ayan nan ha tana muna hannu mai sanda. Allah ya sa mu gane. To ayar da za mu tashi akai, Allah ya ce wa ma khalaqana.
وما خلقنا كفروا، فويل للذين كفروا من النار.
Allah ya ce wa ma khalaqana samawa wa ma khalaqana samaa. Allah ya ce ba mu halicci sama ba, wal arda, haka ba mu halicci ƙasa ba. Ai kamar a ce wa ma khalaqana samawati ne, shi ma wal ardina, yanda sammai suke bakwai, ƙasai su ma bakwai ne. Kamar Allah yana nuna ne sammai bakwai gaba ɗaya da ƙasai gaba ɗaya ba mu halicce su ba, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, ba mu halicce su batilan ba, ba mu halicce su ba saboda wasa, ba mu halicce su ba da a tashan holiya, ba mu halicce su ba ba akan manufa ba. A halitta su da mun kai akwai manufa ta halitta su da mun kai. Ba wai an halicce su ne haka nan saddan ba, ba manufa. Yalla mun fahimta. Shine Allah yake ni batilan kin da ake nufi kenan. Ba mun halicce su ba ne babu manufa, ko ka ce ba mun halicce su ba ne saboda wasa, ba mun halicce su ba ne dan a hole. Allah ya ce kai, zalika zannu allazina kafaru, wannan shine zaton kahirai. Sammai da kasai dibin suka an halicce su ne saboda a hole, saboda a biya buƙata, saboda a ji daɗi. Ba su tuntunin a'a, halitta su da Allah ya akwai dalili halitta su da Allah ya. Daga cikin dalilan da Allah ya halicce su, ai mun gani tun cikin suratu Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, sai ce ni la ayatin li ulil albab. Akwai ayoyi cikin halitta su da an kai, akwai ayoyi, amma li ulil albab, ga ma'abuta hankali. Duk mai hankali ya san halittar sammai da Allah ya da ƙasai, kai, ba akan banza ba ne. Allah ya halicce su ne don mu ga girman shi. Shi yasa Allah ce ma'abuta hankali ne kawai sun ka san ashe da Allah ya halicci sammai da ƙasai a dan a riƙa tuntuni ne a cikin sha'anin Ubangiji. Ai shi yasa su wannan ayoyi wanda a cikin suratu Ali Imran, wanda Allah ya ce ma khalaqana sama abin nan ko wa ma khalaqana samawati wal ardi wa ko inna fi khalqis samawati, afwan, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Su masu hankali sun san dalilin da yasa Allah ya halice su. Shi yasa manzon rahama da an saukan mai wannan ayoyi ba a cikin dare an saukan mai su, ya tahi da sahi yana karantar da sahabbai, yana cewa jiya da dare an saukan mai ayoyi, wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar, bana na azaba ya tabbata ga dukkanin wanda zai karanta su bai yi tafakkuri ba. Ashe ana so idan ka kalli sama ka yi tafakkuri dangane da girman Ubangiji, idan ka dibi ƙasa ka yi tafakkuri dangane da girman Ubangiji, ma'ana zuciyarka ta hararo ma girman Ubangiji. In ka kalli sama, zuciyarka ta hararo ma girman Ubangiji. Ka kwanta ka tar da kai sama, ka kalli sama, to wallahi ka tuna da girman Ubangijinka, ka san da kai wanda ya halicci wannan sama ko wannan sammai bi ghairi amalin, ba tare da wani gimshiki ba, kai ya kamata mu ga girman shi, ya kamata mu kaɗaita shi ɗaya ga bauta, ya kamata mu kiyaye haƙƙi ne kan mu gwamaya haƙƙin shi da wani. To wannan shi ne masu hankali. Amma wanda yake kallon sama ya kalli ƙasa bai taɓa tuna da girman ubangijin, babu cikin masu hankali. Wallahi malam, babu cikin masu hankali. Mai hankali shine da ya kalli halittar sama ya san Allah ya kai Allah, ya san Allah shine Allah. Da ya kalli ƙasa ya ga haka. To shine Allah ya ce ba mu halicce su ba kawai dan wasa, ba mu halicce su ba kawai babu manuwa. Zalika zannu allazina kafaru, wannan zaton wanda suke kahirai ne.
نعم.
Kahirai ma su ne suke ganin an halicce su ne dan a hole, dan a ji daɗin zaman duniya kawai. Su ko Allah ya halicce su ne domin mu girman shi. Kuma duk abincin da muke ci, abin da muke sha, tufafin da muke sanyawa, madubban da muke sanyawa, komai da muke amfani da shi sanadiyar sama ne da ƙasa. Saboda In Allah ya saukar da ruwa daga sama, tsiro na hitowa, abincin mu da abin san mu da tufafin mu duka daga wannan ne. Yadda mun fahimta. To ashe kaga bayan Allah ya halice su dan mu ga girman shi, to kuma umfanin mu gaba ɗaya yana cikin sammai da ƙasa. Kuma in ka ɗauko ɓangaren lisahi, ai rana da ita muke lisahi, muke gane inuka da watanni, wata shi ma haka, duk suna ne, duk suna sama ne. To duk Allah ya halitta mana su ne dan mu ga girmansa, dan mu ji daɗin bauta gare shi, dan mu ji daɗin rayuwa, saboda arzikinmu da komi tsakanin sama ne da ƙasa. Allah saukar da ruwa sama tarkar da abinci. Wa fi sama'i rizqukum wa tu'adun. Ka gani? To duka wannan Allah na karantar da mu girman Ubangiji ne. Was sama'i zatir raj'i wal ardi zati sad'i. Sama ma'abuciya mai kadda ruwa, ƙasa ma'abuciya ta tsagewa tsiro ya hito, abinci ya hito. To kun ga daga cikin dalilan da yasa Allah ya halicci sammai da ƙasa. Amma su kafirai ba su da wannan tunani. Su ganin suka dan a ji daɗin rayuwa ne, dan a hole ne. Shi yasa Allah ce zalika zannu allazina kafaru. Wannan shine zaton kafirai. Ashe ana so a samu me bambanci tsakaninmu da su. Da za a tambaye ka dalilin ne Allah ya halicci sammai da ƙasai, kana da amsa, saboda ɗan birni kake cikin Alƙur'ani. Eh, musulmi kake, an bayyana ma ga dalilan halitta su an kai. Amma wani da zaka tarna kish kai tsaye, menene hikima halitta sama da ƙasa? Sai ce to sai ayi tuntuni. Ka gani? Allah ka kare mu. To Allah ya ce wannan shine zato wanda suke kahirai, fa wailul lil ladina kafaru. Bana na azaba ya tabbata ga wanda suke kahirai minan nar, daga azaba wuta. Bana nan na azaba shine daga azaba wuta. Bana nan nasu daga azaba wuta ne. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Na'am.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Allah ya ce a tambayi kafirai, am naj'alul ladhina amanu, shin za mu sayya mummune masu imani su kasance, afuwan, masu aikata aikin ƙwarai, shin za mu sayya su su kasance kal mufsidina fil ardi, kamar masu banna bisa ban ƙasa? Shin za mu sayya? Tambaya ne Allah yake. Shin za mu sayya wanda suke kahirai? Shin za mu sai mummune masu imani masu aikata aikin ƙwarai kamar mabannata, su kasance tamkan mabannata bisa ban ƙasa? Ai wannan amsa da hili take, kai ba ɗaya ba ne. Tun nan duniya Allah bambanta, balantana lahira. Tun nan mummune masu imani Allah bambanta su da wanda suke kahirai. Natsuwarsu da kwanciyar hankalinsu da zaman duniyarsu ba ɗai ba ne, da tsaron da suke samu ba ɗai ba ne da wanda suke kahirai, da wanda suke mabannata. To iya zan nan duniya ba ɗaya ba ne, ya kake tunani wajen Allah? Sai Allah ya ce am naj'alul muttaqina, shin ko za mu sayya almuttaqina, mummune masu imani, kal fujar, tamkar fajirai? Kun ga tambayar farko, am naj'alul ladina amanu wa amilus salihat, kamar ka ce shin za mu sayya mummune masu aiki, masu aikata aikin ƙwarai kamar mabannata bisa ban ƙasa? Shi ko nan gaba ta gaba, am naj'alul muttaqin, ko za mu sayya masu imani kamar fajirai? Ba ɗaya ba ne. Yadda mun fahimta, san ba ɗaya ba ne. Ai mun gani baya, kuma nan gaba za mu gani. Ha Allah yana mamaki masu cewa da musulmi da kahirai ɗaya ne. Ha Allah na tambaya wani irin hukunci da suke, ko suna da hujja ne daga Allah. Ashe duniya da muke raye, kar ka ɗauki cewa kai mutane duka ɗaya ne kawai, kai dai babu na ƙwarai. Akwai na ƙwarai. Am naj'al allazina ko am naj'al allazina ishtaraw sayyi'ati kal mufsidina fil ardi am naj'al muttaqina kal fujjar? Duka ba ɗaya ba ne. Kuma za mu gani, afa naj'al muslimina kal mujrimin? Allah ce malakum kayfa tahkumun. Yanzu shi wani shi nan Ɗauka shi da musulmi da kahirai duka ɗaya ne, duka ɗaya ne. Wani ma hanyar fi sifartan kahirai da musulmi. Kayi da Allah, musulmi nan namu na aika da kahirai da su. Ya za ka sai musulmi kamar kahiri? Ai musulmi duk yadda ya lalace ba a shigar kahiri ba.
Gaskiya.
Wallahi duk yadda ya lalace ba ɗaya ba ne da kahiri. Musulmi ha ya yi imani da Allah da ya halice shi, shi ko kahiri ya yi imani da Allah da ya halice shi. Duk kirkin da zai maka, ai tun da bai ma Allah kirki, aikin banza ne. Yalla mun fahimta, inda mai kirki ne sai shi bi Allah da ya halice shi. Amma dai ya maka kirki, bai bai ga Ubangiji ne ba, ina kirkin shi? Bai da kirki. To amma shi musulmi kariwa ya san Allah ne ya halice shi, ya san Allah shine da haƙƙin bauta. To shi kwanta kahiri bai yarda ba. Ya za ka ga masu dai ko da rabin musulmi ne, ba ɗaya ba ne da wanda shi kahiri, ba ɗaya ba ne. To balantana musulmi na gaba gaba masu karantar da al'umma, ka ɗauka duk da kahiri su da kahirai ɗaya ne. Allah ka kare mu. Allah ya ce kitabun.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun, wannan Alƙur'ani, Allah ya ce wani irin littafi ne, shi yasa an zo da shi da nakira. Kitabun, kai, Alƙur'ani wani irin littafi ne, anzalnahu ilayka, wanda mun saukar da shi gare ka, ya kai manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To menene daga cikin hikimar saukar da shi? Allah ce liyadabbaru ayatihi, domin su yi tadabburin ayoyinsa. Domin mubafun mubarakun, wanda yake cike da albarka, mun saukar da shi gare ka, mubaraku, wanda yake cike da albarka. To nan da Allah ya ce mubaraku, yana cike da albarka, ka'ida ce duk masu karanta shi, masu aiki da shi, sai sun samu albarka. Yadda mun fahimta, yadda Allah ya ce wani Allah siffanta shi da rahama ne, to duk masu karanta sai sun samu rahama Ubangiji. Yadda Allah siffanta shi wani shari'a ne, duk masu karanta shi suna aiki da shi sai sun samu shari'a Ubangiji. Duk yadda Allah siffanta Alqur'ani, to wanda sun ka siffanta da abin da ke cikin a karanta shi, a yi tadabburi, a yi aiki da shi, sai sun samu wannan abin da Allah siffanta shi. Da Allah ya ce waraka ne, duk masu karanta suna aiki da abin da suka karanta sai sun samu waraka shi. Mubarakun, wanda yana cike da albarka. Allah ya ce liyadabbaru ayatihi, domin su yi tadabburin ayoyinsa. Hassan al-Basri, Allah shi mai rahama, ya ce da a samu wani ya bibiyi Alƙur'ani kwatai-kwatai duka haruffa, ya ce ya lisahe haruffa adadi kaza ne, ko guda daga cikin haruffan nan bai yasuwa ba, sai zam kash bai aiki da abin da ke ciki, ya ce bai tadabburi shi ko ne ba. Wannan ba shi ba ne tadabburi. Ka san adadin waya haruffa ne kawai, ka san ayoyin da haruffa ne, kuma alhali baka aiki da abin da ka karanta na Alƙur'ani, dokokin da ke ciki, a hani na hannuwa ka hannu, na umarni ka aikata, duk ba ka aikata wannan, kuma ka ce ai kai ka haddace shi, ka san adadin ma haruffa ne. Wannan ba shi wani tadabburi. Tadabburi ka bibiye shi, ka san ma'ana ta, kuma ka yi aiki da shi. Yalla mun fahimta, shine tadabburi, ka san abin da yake karantarwa kuma ka yi aiki da abin da ke karantarwa. Shi yasa nan malashi da kanshi ma yayi addu'a ce Allahumma ja'alna mimman qara'ahu wa tadabbarahu wa amala bima fihi. Yace Allah ka sanya mu cikin masu tadabburinsa, bayan tadabburinsa sannan afuwan Allah sai mu cikin masu karanta shi, sannan kuma su yi tadabburinsa, sannan kuma su yi aiki da abin da ke cikinsa. Amma tadabburi kawai ka bibi ayoyin, ka san adadin aya nawa ne, a in ma kana son ka san adadin harfi nawa ne duk a cikin Alkur'ani, in dai baka aiki da abin da ke ciki na umarni, ba kai tadabburi shi. Liyadabbaru ayati, ji Allah, Domin su yi tadabburin ayoyinsa, su san abin da Allah yake nihi gare su, su san haƙƙin Allah a kansu, su san haƙƙin su ga Ubangiji, su san wanda Allah aiko musu, su bi shi, su yi mai da'a. Tadabburi kenan. To shine da yadabbaru ayatihi, domin Allah ya su yi tadabburin ayoyinsa. Allah ya ce waliyadhakkara, kuma domin su riƙa tuntuni. Su wane ne? Ulil albab, ma'abuta hankali. Ma'abuta hankali malam, su ne kawai suke tadabburan alkur'ani, suke aiki da abin da ke ciki, suke tuna girman Ubangiji. Allah sai ya mu cikin su. Na'am.
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
To yanzu kuma ga kissa ta biyu a cikin wannan sura. Bayan da mun ga kissa ta Annabi Dawud alayhi salam, ga kissa ta biyu ta ɗan shi Annabi Suleiman alayhi salam. Allah ya ce wa wahabana li Dawuda, mun yi baiwa ga Annabi Dawud alayhi salam, mun mai baiwar wa Suleiman, Annabi Suleiman. Allah ya ce ni'mal abdu, kai ma dalla da wannan bawa. Wani bawa? Annabi Suleiman. Ni'mal abdu, Allah ya ce ma dalla da wannan bawa. Kai ka san duk wanda Allah ya yabe shi, mala an kai ƙarshe, babu yabo sama ga yabon Ubangiji. Allah ce ni'mal abdu, kai ma dalla da wannan bawa Annabi Suleiman. Allah ce innahu awwab, shi ho mai mai da al'amari ne ga Allah. Eh, shi mai mai da al'amari shi ne ga Allah. To ga kissa shi.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
To Annabi Suleiman alayhi salam, kamar yadda mun gani cikin Suratul Naml, Annabi Dawud yana da ɗiya da yawa, amma ɓangaren manzanci wane ne ya gade shi? Ai ya gada manzanci, hatta mulki ya gadi mulki, Allah ba shi mulki. Bayan mulki hatta dawaki na jihadi ya gade su ga baba ne Annabi Dawud alaihi salam. Wasu malama sun ce wannan dawaki da za mu gani ya gade su ne da babansa, kusan doki ɗaya ɗaya. Sa'ilin da mun ka gitto gare shi bil'ashi, da marece, shine bil'ashi, mun ka gitto gare shi da marece, wani marece daga cikin iruka. Allah ya ce mun ka gitto mai as-safinatu, su ne dawaki, jam'i na safinu. Ya ce safinu shine doki wanda tsayuwar da yake yi yana tsayuwa ne akan ƙafa uku, sai ya lankwashe guda. Mun san irin yadda doki yake lankwashe ƙafa guda ko? To wannan ai wani bashinta ce, wani takama ne na dawaki. To an ce safinat su ne wannan dawaki masu tsayawa akan ƙafafuwa guda uku, su ne safinat. Jiyad kuma masu gudu. Safinat kenan masu tsaya da ƙafa uku, jiyad kuma masu tsananin gudu. Kaga siffa biyu an ka siffata su da su. Malama sun wannan siffa ta farko sun ce safinat in suna tsaye kai makula ne da natsuwarsu. Kun san doki ina tsaye akwai tumaye-tumaye da haniniya da yake da kaza. To sun in suna tsaye natsuwa suke, suna tsaya akan natsuwa, inda ka tsaye da suna suke tsayawa. Kuma yan ce a yi tahiya kuma gudu suke yi. To ya Allah siffata su da wannan. To sun zo da irin wannan salo, an zo da su ana ta fareti, ana ta fareti. Malam, kakin a jima, ashe lokacin da Annabi Sulaiman yake zikirin Ubangiji ayi a wuce. Shine Allah ya ce faqala, sai Annabi Sulaiman ya ce inni ahbabtu, Ni na ƙaunaci hubbal khairi, so na alkhairi. Nan wasu na cewa inni ahbabtu, na fifita hubbal khairi, son alkhairi. Na fifita son alkhairi. Menene alkhairi nan? Dawaki. Na fifita son wannan dawaki an zikir rabbi, daga zikirin Ubangiji da nake yi, hatta tawarat bil hijab, har gashi can rana ta sha makance. Mun fahimci wannan? Kenan sai ya zan kamar zargin kashi ne yake yi. Yanzu ni na fifita son dawaki daga tuna Ubangiji na, hatta tawarat bil hijab, har ga can rana ta sha makance. Mun gane fifita da yake nufi. Yanzu kamar ya ce yanzu wajen kallon su har sun shigar da ni lokacin da nake zikiri ya wuce. Kenan kamar na fifita son su daga zikirin da nake yi. Kai, sai ya ce ba ta taso ba, don haka ma.
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Don haka.
ردوها علي. فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Don haka ya ce rudduha alayya, kuma kadda wannan dawaki zuwa gare ni. Ga su suwa ta biyu wa an sun kare faretin da suke, sun kare kai kawo da suke, an mayar da su inda suke, sai ce rudduha alayya. Kenan ganin shi ke wannan lahi da yi, to kafara saboda ne shine wannan dawaki a yi yanke su a babawan Allah su ci. Yana fahimta, shine rudduha alayya, kuma kadda wannan dawaki zuwa gare ni. Allah ya ce fa tafiqa, a ai kamar a ce fa shara'a, sai ya ci gaba, yazbahu hakenan, yana ta yanka ta, yana ta yanka, yana ta yanka su bisuki. Nan abin za a kaddara da an kama kan da su gari fatafika, sai shiga yana ta yanke su, sai da yanke su duka, to zumi ya rage, to sai shiga kuma sararsu bisuki, ɓangaren wuyoyi, abin nan gaɓoɓi, wala anaki da wuyoyi. Mun gane mana an kai gutu gutu da su, shine fatafika masa, sai ya shiga yana ta tsara su, yana ta tsara su bisuki da gaɓoɓi, wala anaki da wuyoyi. Wannan abin da kaddara kenan bayan an yanka su ne an shiga ana shahe-shahe, ana sassare su. Tare cewa in kan dibi tafsiri na Ibn Kathir da sauran tafsirai, wasu maluma suna cewa nan da ya ce rudduha alayya, ba wai yayyanke su ba ne ya sassare su, fahimtar wasu, a sun burga shi ne. Fatafika masa, sai shiga yana ta shafa su bisu, yana shafa abin da cinin su, wala anaki da wuyoyi. Amma dai magana mafi inganci shine yayyanka su ne. Mun gane, ya bayar da su su kasance abinci ga al'umma su cika. Saboda kar ku manta farko ya Allah ya yaba mu da shi, ni'mal abdu innahu awwab. Yadda mun fahimta, eh, shi mai da al'amari ne ga Ubangiji. Allah ya bi saboda nacewa shi da ibadarsa, fifita Allah suke yi sama ga komi, sai ga kafara wannan shine ya sassare su ya ba bayan Allah, shine kafara. Saboda me? Sun shagaltar da shi da an zikin rabbi daga cikin ubangijinsa. To in kaddibi wannan kissa, kaddibi zantukan maluma, malam, sai ka gano lalle bambancin annaba da manzanni, bambancin waliyan Allah salihan bayu da sauran al'umma da muke rayuwa da su yanzu. Yadda su ba su bari wani abu ya shagaltar da su daga ambaton Ubangiji. Yanzu gashi Annabi Suleiman alaihi salam, wannan dawaki da yake kallo, kuma asalinsa dawaki ne mi wanda na jihadi ne, ya gaje su ne da babansa yadda yake jihadi da su. Yanzu kuma shi ma an kawo su ne don a yi a zayin jihadi da su, amma ga sun shagaltar da shi tuna ubangijinsa. Kuma magana har mafi inganci, in ka diba akwai malumar ke cewa sallar la'asar ce, amma magana mafi inganci daga cikin zantukan maluma, a wani zikiri ne wanda ya tsara makansa.
Kama ya ɗibi, ya ɗauki lokaci ne, ya tsara lokaci ba kamar lokacin faɗuwar rana a wannan kusan marece, irin misal da zamu yanzu a ce zuwa la'asar haka, yana keɓancewa yana zikirin ubangijinsa. To yanzu kuma gashi an kawo wannan dawaki, wajen duba su a bincike ya suke, har sun shagaltar da shi daga zikirin da ya saba yi. Sun ce saboda abin da zai karantar da kai ba wai sallar la'asar ba ce, nassi gashi ƙarar ya bayyana an zikirin rabbiyaci, zikiri ne da yake yi, ba wai sallar da aka ɗora mishi ba, ba wai sallar ta farilla. To kuma ayyana kullum ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowane a manzo kaga shari'a su daban, yadda mun fahimta manhajin su daban. Kenan wannan wani zikiri ne da yake yi, ga lokacin zikiri yayi, bai yi zikirin ba saboda wajen kula da wannan dawakin. To kuma har yanzu in kun dibi wannan, a kaddara ma a ce sallar lasar ce misali, mu ɗauka sallah ce ta farilla, wajen kula da wannan dawaki har sun ka shagaltar da shi bai yi sallar la'asar ba, ga shari'a ba za a zarge shi ba. Saboda hatta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wajen gazwatu Khandaq, wajen ginin ramin nan da ake yi, annabi gaba da sahabbansa sun shagaltu wajen ginin ramun nan har lokacin sallar la'asar ya huce, har rana ga can za ta faɗuwa. Har annabi ya ce Allah ya cika kaburburan su da huta, gashi sun shagaltar da mu da min salatul wusta wa hiya salatul asr, sun shagaltar da mu daga yin sallah ta tsakiya, ita ce sallar asar. Annabi bai sallah ba wani lokaci. Umar, annabi an yi bai yi ba, an sa Bilal ya kiran sallah, ana ƙara kiran sallah an ka tasa sallar la'asar, ana sallamewa kuma an kai magariba, saboda magariba har ta yi. Saboda me? Ga abin da ya shagaltar da su wajen gina rami saboda kan maƙiyan Allah su kawo hari. To ashe matsayinka na musulmi ana iya samu, ba wai sakaci ba ne da ibada, ana iya samu wani lokaci ka shiga wani halin da kama manta ba kai sallah. Ilimin fahimta, ka manta wani lokaci ba maki sai ka zo da kwana ka tuna ba kai sallah azhar ko la'asar, kun ba wai akan walakantar da ita ba, a wani abu ne ya shagaltar da kai. To kaga irin wani duka Allah bai kama ka da laifi. To amma da yake shi su annabawa ne, amma ka diba abin da yi. Ai kamar bayanin mun kan muku ne na hukuncin da suke yi. Yanzu misali, duk wani alƙali, duk wani mai yin hukunci, wajen ya zartar da hukunci ya yi ijtihadin sa ne ya ƙware ce, sai ya yi daidai hukuncin gada ya yi, ya yi daidai da nasi, kaga ladabi Allah zai bashi. To wajen shi ijtihadi, wajen shi ƙoƙari, sai ya kuskure, har da wannan Allah ba zai kama shi laifi ba, lada Allah zai bashi. To amma yanzu ku auna wannan nassin da ya tabbatar da haka, kuma ku dibi yanda annabi abin da annabi Dawud ya yi bayan hukunci. Wa zanna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu. Kaga abin da in kai ne kai lada za ka samu wajen ijtihadin ka, ka tabbatar da gaskiya sai kai kuskure, lada Allah zai baka. To amma su gare su, kamar da muku misali satin da ya gabata, su gare su annaba abin da za ka yi ya za hasanat kinka, su gare su babban laifi ne, sai su dokai kamar wata kaba'ira ta suka aikata. Ga Annabi Musa can waje ya tabbatar da gaskiya sai sanadiyar mutuwar wani. Ko kai ne wajen zartar da gaskiya sai kai sanadiyar mutuwar wani, ga Allah, Allah san ba da gangan ba ne, Allah ba zai kama kan laifi. Amma Annabi Musa kai tsaye me yayi? Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Kaga gare su babban laifi ne. To haka Annabi Sulaiman gashi zikirin da yake yi ne kuma wajen kallon dawaki, amma sai koma zargin kanshi, ya ce inni ahbabtu hubbal khair an zikir rabbi, yanzu ni na fifita son alkhairi daga ambaton Ubangiji na, hatta tawarat bil hijab, har ga rana ta sha makance. Yace rudduha alayya, duk dawakin na doki 1000, fatafika masa bi suqi wal anaq.
Ya yayyanke su, ya sassare su, an kai sarka da namansu. Wasu saboda mi? Kafara wannan shagaltar da shi da sun kai. To da Allah zo ni da kai, mu da muke rayuwa, ka diba abubuwan da suke shagaltar da mu daga sallah ta farilla ba. Sallah ta farilla, tambayi kanka, da ba ka samu sallah ba, mina shagaltar da kai? Kiliyan ne, ko kana garaji wajen gyaran mota, ko telefon ne kake yi, ciniki ne kake yi da wani, a wani da kun gama da shi kuna hira, kuna ji an yi kiran sallah, an tada sallah, wai hira ta yi yawa saboda an jima ba a haɗu ba. To ai daga kamar yadda wasu maluma sun ka ce, ai misali in kana son ka gano misali ya imanin ka yake, a kaddara malam, a kaddara wani abu ya shagaltar da kai, wani ofis ne naka, wani shago ne, wata mota ce, wani gida ne da aka yi ma gini, ko da ka an ta kai har sallar asar, kai wannan gida daga zuna rabu da kai, ina ba wa Allah nan. Ko motar na hawa kaga ta shiga ta ne, ba mamaki an kama mota mai kyau wajen kallon ta, kai masha Allah, ana ta kallo, kai har ai sallah ka na ba wani shi da ke ta. Ana samu ko ba samu? Ana samu, ana samu mana. Wani da wani abu ya shigartar da shi na duniya daga sallah, to abin nan shi na rabuwa da shi, yana ba da kyauta ta ga wani, bari gobe ya shagaltar da shi. Amma zuwa ya ce kai malam, hawa Allah, wani ko moto ya bata mai lokaci bai sallah ba, ai bai rabuwa da shi. To kun ga ko Allah ya ja hankalin masu imani, hatta iyalin da muke rayuwa da su, hatta ɗiyan da muke rayuwa da su. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Da Allah wannan ayoyi ka tsaya ka lura da su da kyau, da wannan kissa, sai ka ga mai abban su, sai ka duk abu kusa abu guda ne. Allah ce kar su shagaltar da ku da dukiyar da ɗiyan da Allah ba ku, da su shagaltar da ku daga tuna Allah. Allah ce duk wanda ya bari son shagaltar da shi hasararre ne, ya yi hasara. Sai Allah ce to ku ciyar abin nan da mun karanta ku tun mutuwa ba ta zo muku ba. To ashe dan sun shagaltar da kai sai ka zargi kanka, kai kyauta da wani ɓangare daga cikin su, sai a zarge ka, a jinjina ma za a yi. Tsoron Allah ne saboda ka hararo wannan nassi shi ma. Kaga ta nan gobe shaidan ba zai samu damar ka ba. Amma yau in wani abu wanda bai kai bai kayan shagaltar da kai daga lokacin sallah, to gobe lokacin sallah na yi sai shaidan ya kama wani abu wanda ya yi shi muhimmanci gare ka, sai ka tsaya kullum sai an sallar sallah, kai ka yi sallah, to ko gobe kana yi haɗuwa da shi, kai wallahi tsohon mota can ta ga ta harshe mu wallahi wani. To kaga mu ji tsoron Allah fa, mu kiyaye, mu kiyaye. Ku riba annaba duk da matsayinsu, amma kullum suna yin abin da za su ƙara samun kusanci gawa ga Ubangiji. Kullum game da al'amuran Ubangiji malam ba su wasa, kullum gaba gaba suke. Da sun gano cewa abin da sun ka aikata kamar ya shigartar da su daga wata ibada, to abin nan ɗauka mataki suke yi da shi. Ga Annabi Musa alaihi salam mun cikin suratul Taha, Allah ya ce taho da mutum 70 mu yi munajati da ku. Annabi Musa fa, amma da ya taho shi a gaba yana ta kwazo sai da ya baro su baya. Allah ya tambaye shi wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa, me yasa ka gauga daga mutanen ka ya kai Musa? Kuna tare ka to ka bar su, menene dalili? Ya ce mi? Ya ce ji'tu ilayka abin wa ajabtu ilayka rabbi litarda. Da ya ce qala hum ulai ala athari, ayya Ubangiji suna nan baya gara, wa ajabtu ilayka rabbi litarda, na yi gaugawa ne zuwa gare ka ya Allah dan ka yarda da ni, gaugawa da ni dan ka yarda da ni ne. Kadiba annaban Allah kullun neman yardar Ubangiji suke yi, ba su yarda wani abu ya shagaltar da su na duniya daga ubangijinsu. Amma mu yanzu abubuwa nawa ke shagaltar da mu? Allah ka inganta imaninmu.
Allah ka inganta imanin mu. To shine Allah ce fa tafiqa masahan bisuqi wal anaq. Na'am.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
To kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim, wanda wannan hadisi malama suna kashe ƙarƙashin wannan aya. An ce wata ran Annabi Suleiman alaihi salam ya ɗauki alwashi zai kusanci mata da abin da zai kusanci matansa mata 90. Malam, mata nawa? 90. Mun san nawa ne mata 90? 80 da 10. Shi yasa ai ake mayar da raddi ga Yahudu. Yahuda ka san malam suna zargin manzon rahama ya yi aure sama ga huɗu, ya tsayar da al'umma sai ga mata huɗu, amma shi mace nawa ya yi? Sai an kawo musu kisoshi a cikin littafin Annabi Dawud da mace 100 ba ɗaya gare shi. Ga ɗan shi Annabi Suleiman mata 80 da 10. An ta jeranto musu annaba, saboda su annaba ba a ƙayyade musu ba yanda daidai da buƙatar ransu yanda suke so. Yalla mun fahimta, sai sun kai shiru ba su da ta cewa. To Annabi Suleiman ya yi alwashi sai ya kusanci mata 90, ya ce kuma kowace daga cikinsu sai ta ɗauki ciki, kuma wannan ɗan da za ta aihuwa ɗa ne namiji mahayin doki domin a ta jihadi. Kenan za ta aihi ɗa mai jihadi. To hadithin sai mala'ikin ce insha Allah ya kai Suleiman, kai insha Allah. Annabi Suleiman giyan mulki ta ɗauke shi bai ma insha Allah, kuma sai da ya kusanci duka wannan matan nasa. Da Allah ta jaraba sa dukkaninsu ba wata ɗauki ciki in banda mace guda. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce inda ya ce insha Allah wallahi kowace sai ta ɗauki ciki, kuma kowane sai ya hau doki ya tafi jihadi. Amma rashin insha Allah da bai ce ba, gashi Allah ya jarabe shi. Kuma na hado ana yi mana hannu mai sanda, insha Allah kar ka ɗauke ta kalma ce ta wasa, kuma kar ka ɗauke ta ka mu'amalance ta da ƙarya. Ka san baka cika alƙawari ka ce insha Allah wani insha Allah wani ce mata ya gobe, kuma baka cika alƙawari wallahi haramun ne. Amma insha Allah za ka yi in gaske ce, don ka san muhimmancin insha Allah. Ko rantsuwa ka yi, wallahi gobe insha Allah zan baka kaza nan, kuma da gaske ne, sai Allah ya kaddara abin nan baka samu yi ne, babu kafara a kanka, saboda mai insha Allah da kai, saboda ta gaskiya ce, ni ya kuma ta ƙwarai ce, Allah ne bai kaddara abin da ya samu ba. To amma yanzu in kai insha Allah akan ƙarya kuma ka san ƙarya ne kake yi, sai abin nan da kace za ka yi ba ka yi shi ba, ba wai zancen ka fara ba, har aikata haramun ka aikata sai ka tuba ga Allah, na saboda ƙarya ce ka sha lala, ƙarya ce ka yi. To kuma in kuna dime, in kuna karatun tarihi, kun ga Annabi Musa, Allah ya jarabe shi da wannan, ya jarabe shi lokacin da an ka tambaye shi kowa ilimi, bai mayar da ilimi ga Allah ba, bai ce insha Allah tsammani na ni ne kowa ilimi na, sai mayar da ce shi ne ya fi kowa ilimi. Kuma kowane annabi haka ne, Allah da yake aiko cikin al'umma ba mai iliminsa, amma sai Allah ya ce ma Annabi Musa, a'a, akwai wanda yake ka ilimi, da haka ka ta wuri ne kai karatu. Mun ga cikin suratul Kahf, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Yahuda sun zo mai, afwan, Quraysha sun zo mai, saboda sun zo can abin nan Madina, to annabi na Makka, sun zo Madina sun yi tambaya ga Ahlul kitabi, muna son mu kule annabi, wani tambayoyi za ku faɗa mana mu zo mu mishi. Suka ce ku ku tambaye shi dangane da wani sarki Zulkarnaini. Tambaya ta biyu, ku tambaye shi dangane da wasu matasa da an kai Ashabul Kahfi. Tambaya ta uku, ku tambaye shi dangane da rai, ina na rayuwa take.
Sun ka zaka Makka suna alfahari, sun ce ya ku Qurayshawa, ku kwantar da hankalinku, ƙaryar Muhammad za ta ƙare, mun zo da abin da za mu rabe tsakaninku da shi. Ai kun ji, kun ji, mun zo wajen Yahudu, ga abin da suka faɗa mana. Sun ka zo wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, in kai annabi ne, tambaya kaza da kaza muke da su, in ka ba mu wannan amsoshi za mu bi ka, kai annabi ne. Annabi ya ce ku faɗi wannan tambayoyi. Sun ka ce ka ba mu labari dangane da wani sarki wanda wannan sarki Allah ya ƙaddare ya yi tahiya ya ga mafitar rana da mafaɗar rana. Sannan tambaya ta biyu, ka ba mu labari dangane da wasu samari da tarihinsu ya zo, labarinsu akwai ban mamaki. Wannan samari su nawa ne, ya ne ƙasa su take? Tambaya ta uku, muna tambaya ka dangane da ruhi. Ɗan adam na numfashi, ina na rai yake? Dan a karanta da kai Yahudu malam, duk yadda kake da mu'amalar su, duk yadda kake da su, sai sun sai ya shubuha. Sun san dangane da al'amarin ruhi ba wanda ya sani, ba wanda Allah sanar dangane da rai, numfashi ina da yake. Ba wani doktor, ba wani likita wanda saboda ya kware ma likitanci ya ce ma ga inda rai yake ashe, babu shi. Abin mamaki shi ne inda ka taba shi na, in ka killata na kaji ciwo, in ka killata na kaji ciwo, ko ina shi ne. Ina na asalin rayuwa take, wallahi ba wanda ya sani. Su sun san ba wanda ya sani, amma sai sun ce mai ku tambaye shi tambaya ta uku, ina na rai take? Wa yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To da sun zo wajen annabi, sai annabi ya ce ku tai gobe zan ba ku amsa. Annabi ya ce insha Allah. Sai Allah ya jarabe shi sama ga kwana 30 Allah bai sauka mai wahayi ba. Sai da suka fara gayin magana da annabi, to sai da suka fara sai ya shakka ga sarwar sahabbai, ai gashi kun ce annabi ne na gaskiya, ta gashi ka ce mana gobe yau kwana nawa, yau kwana nawa? To ƙarshe Allah bai sha kunna annabi ba, ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa ya sha Allah. Kar ka ƙara faɗi ga wani abu ka ce gobe zan yi shi illa ya sha Allah, face ka ce insha Allah. Kar ka ce gobe zai yi kaza, in an jima zai yi kaza, duk abin da zaka ce insha Allah. Har Allah ya ce ma kai wazkur rabbaka idza nasita. In ma ka mance baka ce insha Allah, ka tattauna da mutane, ka mance baka ce insha Allah, sai ka kira wasu, kai ɗazu mun tattauna dangane da kaza da kaza, na ce muku gobe insha Allah. Idan insha Allah ko ka mance ta sai ka faɗi, ka ce wani ɗazu na yi magana ban ce insha Allah, insha Allah ba. To kuma insha Allah ta gaskiya ba, ba ta bahaushe ba, ko ba ta wani bahaushe ba. Ya ce insha Allah, in ka ce mai zuwa ne ina alƙawari ba na ce ma insha Allah ba, kuma ta sha'u da illa insha Allah. Ta kaga duka wannan Allah yana jan gashi manzon rahama, sai Allah ce kar ka kare. Gashi ma Annabi Sulaimana, manzon rahama ya ce inda ya ce insha Allah shi ma sai ya yi. Duk matan ne sun ɗauki ciki. To shine sai Allah ce wa laqad fatanna Sulaimana. Tabbas hakika mun jarabi Annabi Sulaiman alayhi salam, wa alqaina, sai mun ka jefa ala kursiyi akan kujerarsa, kujerar ta sarauta, kujera ta mulki. Yana dibi ya ga jinjiri an samu da, sai Allah ce alqaina ala kursiyihi, sai mun ka jefa akan kujerarsa jasadan, gangan jiki, wani ɓangare na jiki. Dan ma ba a kai wurin aihuwa ta ba, bai cika ba, halitta ta ba cika an kai bare su. Thumma anabi, sai mai da al'amar shiga Allah. Kaga sun ma'anar sai mai da al'amar shiga Allah. Wanda yake ganin zai samu ɗa 90, gashi mace guda ta ɗauki ciki, ɗan ma ayi bari ne, sun ma'ana sai mai da al'amari ne ga Allah. To Ibn Kasir, Allah shi mai rahama, ya ce dangane da wannan aya akwai kissoshi, kuma kissoshin nan har da daga cikin sahabbai, daga cikin magabata, tun daga sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina, kissoshi sun zo da yawa dangane da wannan abin nan aya ko dangane da wannan kissa. Amma ce dukkanin kissoshin gaba ɗaya Isra'iliya ya shiga cikinsa.
Yace amma daga cikin kisoshin su kawo wanda take mai dama dama shine da Allah ya bayani wal fatanna Suleiman, a'a, shi karan kan shi ne Allah ya jarabe shi ta ɓangaren jikinsa. Allah ya jarabe shi da rashin lahiya, ya yi rashin lahiya mai tsanani. Nan da Allah ce wa alqaina ala kursiyihi jasadan, shi da kan shi ne yake bayani, kamar zamanan da yake yi saman kujerarsa sai kasance tamkar jasad. Saboda daga cikin al'ada ta larabu, idan mutum bai da lahiya, rashin lahiya tsananta gare shi, suna cewa innahu laham, wani ya zan tamkar nama. Kaga nama ai bai ya gudda kai da yana nan ko kenan jikin duka ya bi ake cewa ya abin nan, ya abin nan, kamar jiki ya saki, bai iya abin nan motsawa haka. To sun ce ana nuna Annabi Suleiman Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, amma duk da wannan rashin lafiya ma'ana sai mai da abin shi ga Allah. To Allah daga baya sai Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya. In mun doka kuma a'a, ayar kamar hadisin ta da sauran malama suke kawowa shine ma'ana ayar na cewa an jarabe shi ɓangaren rantsuwar da yayi na zai kusanta iyalinsa, sai zan kenan jasanakin da ake nuhi ba wai jikinsa ba, shi ana nuhin me dan da an ka sama mishi, wannan bari da an kai rabin dan da an ka samu. Amma duk da wannan ya zo ya tarar da, maimako ya tarar da jariri sai tarar da wata tsoka bisa kujera ta sarauta. Amma duk da wannan sun ma'ana bai mai da al'amari ga Ubangiji. To amma ga addu'ar da yi, qala.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
To ragowa wannan ayoyi da malai karanto mana sai wani sati insha Allah. Sai wani sati, saboda su ma suna da bayanai da yawa. Sai mu yi hankuri, duk ayoyin da suke da bayanai dole sai an faɗa bayani, ko ba haka ba, dan ma'ana ayar ta hito. Insha Allah wani sati sai mu dora akan wannan ayar da malai sa akai. Muna roƙon Allah abin da muka ta daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Sai karatu na gobe insha Allah kamar da aka saba na Bulugul Maram gidan Alhaji Amman Mushan Goro. Kenan ana fara kakin ƙarfe 9, ana fara kakin ƙarfe 9 saboda lokacin sallah yana ragewa. Kenan insha Allah kamar da aka saba za a yi karatu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ya ba mana bukatun mu na alkhairi. Kuma abin da muka manta ba mu bayani tun wancan sati shine gidauniyar da za mu buɗe ta marayu saboda wannan sallah ta layya. Kenan tunda ai jinkiri tun wancan sati kamata ai bayani ko ma tun wancan wata, to mantuwa ne, kuma sha'una illa ya sha Allah ko la alkomina na aw ma ansanihu illa shaytan ana azkura, saboda aiki alkhairi shaytan mantar da mutum yake yi. To insha Allah kenan ayi ƙoƙari ayi ƙaryin shaytan. Kun ga dukkanin wata na Ramadan ƙoƙarin da ake yi, ko wanga karo an samu buhun shinkafa kusan 8 an kase, karton maka kusan 10, da kuma sabini manya karto 2 an kase, kuma kusan gida 17 an ka kai wannan abinci. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kenan ko yanzu ayi ƙarhin shaitan, ayi ƙarhin shaitan, a samu abin da iyaka a sai shanu ne ko a sai ragunan za a yankewa a raba musu nama da sauran tufafin sallah in ma sun samu.
Kenan sai a taimaka fi sabilillah, a yi ƙarhin shedan, a yi ƙarhin shedan, saboda shedan bai bari ko. To Allah sa mu yi ƙarhin shi, Allah sa mu yi ƙarhin shi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, wannan ƙasar tamu, ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharri su gare su ya Allah. Ya Allah, maƙiyan Nijar na cikin na waje, in ba shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharri su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mu ya kasance jari na bauta gare ka. Musulmi da ka karɓi raka su, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. Allah ya shirya da mu da zuriyar mu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.